Tsakanin jiya da yau rasuwar Aminu S. Bono, akwai abin da na fahimta cikin mutum biyun nan, Sadiq Dak da kuma Murja Ibrahim Kunya. Na farko dai bari in fara da kan Murja Ibrahim Kunya. Ku kalli wannan bidiyon nata ku gani. To wannan jiya kenan da ta samu labarin rasuwar Aminu S. Bono. Ta fito ta yi kuka sosai, alamun abin ya taɓa ta. Bari kuma ku ga bidiyon ta yau ɗin nan, yau ranar da aka je aka binne shi kenan. Bari ku ga bidiyon.
Dan annabi, mutane na na TikTok, ku ɗan yi haƙuri, zan je hutun kwana 2. Wannan tashin hankalin da nake ciki ya yi min yawa. Ga rasuwar wannan bawan Allah Aminu S. Bono, ga wata ana.
To kun ji hukuncin da ta ɗaukar wa kanta. Tana neman alfarmar masoyanta na TikTok su ba ta hutun kwana 2 saboda raɗaɗin abun nan da yake damunta na rasuwar bawan Allah nan da kuma firejo da ya mata yawa akan kanta. Murja, ki gode wa Allah, Allah yana son ki wallahi. Tunda har abubuwa irin haka in sun faru a cikin rayuwa, kina jin abun yana taɓa ki, kina fitowa ki kuka ki nadama. Wallahi al'azimu ki gode wa Allah Murja, Allah yana son ki sosai. Allah yana son ki. Saboda wannan rasuwar bawan Allah nan aya ce a gurin mu gaba ɗaya. Mutumin nan an ci ya dawo daga gurin aiki kawai yanke jiki ya faɗi. Shikenan, shikenan, ya tafi, ya tafi, yanzu babu shi. Ba mu fi ƙarfin dukanmu Allah ya mana irin wannan kamun ba. Allah ya ɗau rayuwar mu irin haka, wallahi duk ba mu fi ƙarfi ba. So idan za mu nutsu mu gyara, mu gyara. Wannan na Murja kenan. Murja, Allah yana son ki, Allah yana son mu duka. Duk wannan lokacin da Allah ya ba mu muna abin da muka ga dama, wani wasu mu fito mu nuna baɗalar mu a fili, wasu mu je mu ɓoye mu. Wallahi azimu Allah ba wai ya bar mu ba ne saboda yana tsoron mu, a'a, dama ce yake ba mu mu gyara. Kuma ga aya nan ya nuna mana akan Aminu S. Bono. Haka kawai ba sai ka yi rashin lafiya ba za ka iya mutuwa, ba sai ka tsufa ba za ka iya mutuwa. Dan girman Allah Murja mu gyara, dukanmu da ni da ke da kowa da kowa mu haɗu mu gyara. Allah yana son ki, tunda har idan wani abu ya faru ya zo ya taɓa zuciyarki, za ki fito ki kuka, ki zubar da hawaye, ki nuna rashin jin daɗin ki. Allah yana son ki, mu haɗu mu gyara gaba ɗaya. Bari kuma je kan wannan ɗan akuyan tsinannen nan ku gana shi.
La ilaha illallah, Allah ya ji kanka Aminu. Allah ya sa da mutuwa ta zama hutu a gare ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To kun ga ya fito yana kuka, yana wa Aminu S. Bono addu'a, yana kalmar shahada. Kamar ƙasan zuciyan shi abun ya taɓa shi, irin abubuwan da yake zai daina. Ku gana dama ruwa-ruwa a cikin fuskar shi, amma wallahi azimu ta banza ce. Wannan yaron ba ƙaramin dabba ba ne, kai baka san girman Allah ba. Wannan kalmar shahadar da kake yi a banza kake yin ta, baka san ma'anarta ba, baka san wa ake kira Allah ba. Baka ƙasan nan na sani, saboda wannan akuyancin da kake yi da kana ƙasan nan, na rantse da Allah a ko ina kake a faɗin Najeriya sai an neme ka an ɗau mataki a kanka. Amma da yake ka san kana outside country, ka fito kana timbelanci, kana akuyancin da ka ga dama. Yanzu an yi rasuwa, ka ji labarin an yi rasuwa, ka gani a social media, ka fito kana kuka, kana kalmar shahada, kamar za ka daina abin da kake yi ko? To jama'a bari ku gani wannan posting ɗin da yana kukan ne, yana Aminu S. Bono addu'a, yana kalmar shahada. Bari ku ga next post ɗin da ya biyo bayan wannan post ɗin, post ɗin da ya na gaba a yau kenan, bari ku gani.
Salon so sahibi zane ba gudu babu baya, ba za na ƙyale ka ba. Ƙwarya ta ba ƙwarya ba ta gide ta ba. Alale alale iye lale iye alale lele iye.
To yanzu fi sabilillahi ku duba mutumin da a yau ɗin nan ne fa, a yau ɗin nan ya fito yana kuka rashe-rashe har da majina, yana Allah na tuba, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Aminu Allah ya ji kanka. Kamar da gaske fa.
Kamar yayi nadama, irin yayi taubatan nasuha, irin ya tuba har cikin zuciyar shi abin da yake ya daina. Amma ji dan akuya, ji kare. Kai ka san Allah? Kai ka san waye ake kira Allah kuwa? Kai ka san waye Allah kuwa, Sadiq? Na rantsi da Allah ka shiga hankalinka, wallahi azimu ka shiga hankalinka. Mu abin da yasa muke damuwa muke kula ka, ka san menene? Bearing din sunan musulunci da kake yi. Amma yanzu maganan da ake, wallahi azimu, a irin ɗabi'unka kai ba musulmi bane. Ubangiji ya riga ya tsine ma, annabin Allah ya tsine ma, don duk wanda ya kamanceceniya da mata, ya shiga da mata, yake irin abin da mata suke yi, wallahi azimu ba makawa Allah ya riga ya tsine mai albarka. Mu matsalan mu kenan, sunanka na musulmai, kana magana da irin yaren da muke yi, duniya an san kai musulmi ne, kana bata mana sunan musulunci. Shi sa abun yake mana zafi muke fitowa muke kula ka. If not, ga 'yan daudu nan a sauran yarurruka da yawa, ga 'yan daudu nan a social media, mu kula su mana. A'a, kai ne dabba jaki, ka fito ta ɓangaren mu, ka zo kana kunyata mu a duniya. Dan uban babanka ka canja halinka. In ba haka ba, duk ran da Allah ya saka dawo Najeriya ko, na rantse da Allah, wallahi azim. Okay,